Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum, ta da fatan alkhairi a gare ku. Ta Mai Gari kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Namban Habib ta saka ta shiga kiransa cikin rudewa. Kira wajen biyar ta yi masa amma bai ɗauka ba. Nan ta ƙara tsinkayen muryar DJ tana faɗin: "Yauwa, bari mu tashi mu fara aikinmu domin mu samu kammala da wuri. Saboda yau za mu mai martaba gyaran fiska. Banda zufa babu abin da yake karyo musu gaba ɗayansu." Wayan ta sake kira tare da faɗin: "Don Allah ka ɗauka mana." Tana faɗi tana yarfa hannunta. Har ta kira ya ƙara yankewa bai ɗauka ba. Nan suka ƙara jiyo muryar DJ tana faɗin: "Wai kuna ina ne Akuyatu? Ku yi sauri ku kira su Anti Arwanatu da yayi Lukundatu. Ke na ma manta, in kin biya ki taho da su Tumakatu 'yar sarkin wanzamai. Da kawo ƙwaya-ƙwaya, don na ga ya fi iya irin na zamani. Ku iso da wuri don Allah, kar mai martaba ya gaji ya fara tsinke gashin shi da hannunsa." Sosai cikin Sajida ya ba da wani irin sauti. Ji kake ku. Kallon ta kai ga Laila, ta kai take haɗa zufa ga wani marayan kuka da take yi. Ta sa hannunta ta toshe bakinta. Da sauri Sajida ta ƙara danna lamban Habib. Allah Allah take kawai ya ɗauka. Shi kuwa Habib silent ya sa wayansa saboda ya shiga tiyata ne. Kuma ko da ya fito ya manta bai maida ta normal ba. Sai zuwa can ya tuna ya ɗauko ta. Yana ɗaukowa kiran Sajida na tsinkewa. Kasancewar bashi da wannan numbar ya saka shi niyyar katsewa. Amma kuma sai ga miss call da wannan numbar da yawa. Hakan ya saka shi tunanin kiran numbar don ya ji waye ne. Yana kira kuwa ya ji muryar Sajida cikin tashin hankali tana faɗin: "Please Habib, come back, come back and help us. Ka dawo don Allah ka taimake mu, za ta kashe mu. Wai bille za ta yi mana, don Allah ka taimaka ka zo ɗan." Bai ko karasa jin abin da take faɗi ba, ya ji wayar ta yanke. Cikin kiɗima ya fito daga cikin ofis ɗin. Kicibis suka yi da Nasir ya shiga tambayar shi lafiya. Sam ya kasa bashi amsa. Illa faɗa mishi da yake yi, sun zo, sun zo, sun kawo ziyara. Cike da rashin fahimtar maganarsa inda ya dosa ya kalle shi don neman ƙarin bayani. Amma ina har ya kai parking space ya shiga motarsa. Cike da mamaki ya bayansa shi ma a motar tasa. Kasancewar ba wanda ya san abin da yake faruwa a gidan. Hakan ya sa kowa ya ji irin hon ɗin da ake bugawa hankalinsa ya tashi. Duk suka fito suka tsaya domin jin me zai faru. Direct part ɗin Sajida suka ga Habib ya nufa a guje. Kowa sai ya rufa masa baya. Gani suka ya tsaya cak. Ko me ya tuna kuma oho. Baya ya dawo sannan ya tura Nasir zuwa gaba yana faɗin: "Please bros, ka taimaka ka shiga. Wallahi mutanen Khadija ne suka zo, sun riƙa Sajida a ciki. Ban san me yake faruwa ba. Dan tunanina kada su saka ta yi abin da zai sa ta sarautar da abin da yake cikinta. Kaga ba ita kaɗai ba." Katse shi yayi ta hanyar faɗin: "Ai wallahi in ka ganni a lahira kai ne aka yi. Ka manta irin azaban da muka sha? Sannan kake maganar wai in shiga? To kai me zai hana ka shiga tunda matarka ce, kuma sun fi sanin ka a kaina. Ba wai batun haka ba ne ba. Kaga kai kafi ni abin nan. Shi yasa na ce me zai hana kai ɗin ka shiga, in ya so in kaga abin da yake wakana sai ka kira mu." Ya karasa maganan kamar zai yi kuka. "An ki a shiga ɗin. Na ce an ki a shiga ɗin. An ce an ki a shiga ɗin. Wato kai ka ki shiga shine ni kuma kake tura ni. To ba ga su mami ba? Su shiga mana domin ban san a wani irin yanayi zan riske su ba. Don haka su suke mata kuma su ne manyan mu. Su su fara shiga kawai sai mu gani. Don uwarka ba zan shiga ɗin ba. Ni nace masa ya je ya auro irin aljanu? Ai ga ƴar uwarta nan ta shiga mana. Sai ni ko salon aje a haɗa da ni tunda kun gaji da ni. To Alkur'an babu inda za ni." Jin muryar su mami na tashi ya saka Sajida ba da baki tare da sakin ihu. Sosai Habib ya ƙara kiɗimewa, inda ya nufi ƙofar kamar da gaske. Yana taɓawa ya ji ta gam, don haka ya shiga murzawa. Muryan DJ jiyo tana faɗin: "An gama ranka ya daɗe, za a haɗa har da 'yan wajen ma." Ai da gudu Habib ya kwasa ya nufi bakin gate. Su mami suka rufa masa baya. Suna kaiwa nan suka tsaya suna mai da numfashi. Mami ce cikin mai da numfashi ta shiga tambayar: "Me ne ya saka shi gudu?" Shi ma cikin haki ya ce, "Cewa suka yi, wai a haɗa da mu." Dafi ƙirji mami ta yi tare da faɗin: "Me za a haɗa da mu ɗin? Ni ma ban sani ba, amma ina ga salon azabansu ne irin na aljanu. Oh, ni Karima na shiga uku. Wai ma, waye taɓo su ne? Wallahi mama ina ga Sajida ce, don ga motar ƙawarta nan da alama tare suka jagulo su. To ba sai abin ya ƙare a kansu ba, mu miye namu a ciki?" Cewar Yusra da ke ƙoƙarin sauke su dai suna miƙa wa Nasir. Zainab ce ta ce, "Ai kun san lamarin iska. Su kan mai uwa da wabi suke yi." Haka.
Dai suka tsaya cirko-cirko. Ganin hakan ya sa baba mai gadi ya ƙaraso tare da tambayar su me yake faruwa. Sosai suka masa bayani. Inda ya taya su jimami tare da faɗin akwai shawara in kun amince. Me zai hana kuwa? Maza faɗa mu ji. Dama na ce, me zai hana a kira wani malami? Irin masu ruƙiyya ɗin nan sai a kawo shi. Ƙwarai kuwa ka kawo shawara, cewar mami. Bari na kira Malam Buba. Ai ko tsayawa bata yi ta ji me za su ce ba. Ta matsa lambar Malam Buba ta kira. Yana ɗagawa ta sanar da shi ya zo gidanta babu lafiya, zai cire aljanu. Nan ya ce mata yana zuwa. Sadaf sadaf suka dinga tafiya kamar barayi. Har suka ƙarasa bakin ƙofar. Suna zuwa da ƙyar Habib ya matsa ta gefen windo, wai ko zai ga wani abu. Amma babu halin gani, don ko ina a rufe yake ruf. Su kuwa su Sajida suna can banda kuka babu abin da suke yi. Musamman da suka ji DJ na cewa a haɗa hadda na waje, sai suka ƙara karaya. Ita ko DJ sai ta tabbatar ta huta sannan ta yunkura tare da faɗin, "Yaya gurguwa, tashi mu je mu fara ƙaddamar da aikinmu." Tana miƙewa ta shagide ƙafa ta da maire baki. Ta ɗauko lafceciyar wuƙan nan na cikin set ɗin wuƙaƙe. Wato wuƙan nan na sara ƙashi, ta nufi bayan kujera. Sajida da ta tsiro da kai, wai ta ga me ake ciki. Ta ga DJ a haka, ai kuwa sai ta miƙe ta yi tsalle ta haye saman kujera. Haka ma Laila. Nan suka shiga zagaye falon. Ita ko DJ da karkace baki take tana faɗin, "Haba bil adama, ku tsaya mana a yi muku komai cikin sauƙi. Na rantse a hankali jan yi muku. Kuma ba jan bari jininku ya zuba a ƙasa ba zan lashe." Wata uwar sufa Sajida ta yi sai da hannunta ya bugu. Amma bata ko tsaya ta jin wannan zafin ba ta nufi ƙofa. Allah ya bata sa'a ta murza ɗin ya buɗe. Tana fitowa su kuwa sai ga su Mami da Malam Buba. Yana gaba, su Mami na biye da shi a baya kaman barayi. Ita ko DJ suna ta faman zagaye ita da Laila a falo. Don cewa ta yi an ƙara musu ƙarfin hukunci yanzu kam, har da aski za a musu. Umarni ne daga mai martaba. Ganin shigowar su Mami ya sa Laila wage baki iya ƙarfin da tana ihu. Tana kiran a zo a taimaka mata. Wanda sai a wannan lokacin DJ ta ankare da jama'ar da suka hallara a falon. Ji ta yi an ce malam gata nan. Cewar Mami tana nuna DJ. Ita ko DJ ganin hakan ya saka ta sulalewa ƙasa ta da rufe idanunta wai ita ta suma. Shi kuwa malam tun da ya ƙyalla ido ya ga DJ faratas da ita. Gashi ta yi ‘yar kubul-kubul, fatanta sai sheƙi take yi saboda jaririn da yake jikinta. Hakan ya saka shi lasar bakinsa kamar tsohon maye, musamman da ya kai duba zuwa kirjinta ganin yadda yake a cike. Juyowa ya yi ya fuskanci su Mami tare da faɗin, "Gaskiya hajiya, lamarin yarinyar nan babba ne, domin aljin da ke kanta suna da mugun yawa. Don wallahi ba zan ɓoye muku ba, ‘yan daba ne a kanta. Kuma ‘yan daban ma da ke kanta riƙaƙƙun ne masu zoƙar wiwi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu dama a aljanu akwai ‘yan daba?" Cewar Mami. Sosai ma kuwa hajiya. Kuma su matsalansu ‘yan sara suka ne. Don haka sai an yi da gaske kafin a fidda su daga jikinta. Don haka sai kun yi haƙuri kun fita. Ina son ku fita daga waje. Don ba ƙaramin artabu za mu sha da su ba. Ya ƙarasa magana yana gyara babbar rigan shi, tare da ƙara saba jakar shi a kafaɗarsa. Mami ce ta fara ja da baya tare da kallon sauran. Nan kowa ya yi hanyar waje. Banda Habib da ya kafe ya ce, sai dai a yi komai a gabansa. Sai da Mami ta janye shi tare da faɗin, in shi ya gaji da rayuwarsa, to su suna son sa a raye. Ba dan ya so ba ya bi suka fita. Bayan malam ya bada umarnin a kulle ƙofar ta waje, har sai ya bada umarnin a buɗe tukunna. Ai kuwa hakan aka yi. Duk suka fita yayin da shi kuma ya sauke jakan shi, ya nufi inda DJ take kwance. Sai ya yi bisa kanta yana mai ƙare ƙare mata kallo. Wanda hakan da ya yi ya saka DJ ɗan buɗe idonta ɗaya. Karab idonta ya sauka akan fiskansa yana lashe baki. Ji ta yi kamar ta tashi ta zura a guje, domin ta san yau asirinta ya gama tonuwa. Tana tsaka da wannan tunanin ta ji hannun mutum a jikinta yana shafa ta tare da faɗin, "Gaskiya hajiya kin biya ni. Yau zan kwashi gara, don ni dama na fi son irin waɗannan iskokin masu bugar da mutum. Yanzu haka da na shaƙa mata wannan hodan zan sha budirina in ta ɗiban lamari. Ina kwasan daɗina, ina jan lokaci irin wannan yarinya haka, jar fata kamar baturiya." Tunda DJ ta je na faɗin haka ta ramfo shi. Wato irin malaman nan ne masu fakewa da ruƙiya suna cutan 'ya'yan mutane. To ko yau zaka san ka kawo kanka. Dan lamarin a kanka zai ƙare, ta faɗa a cikin zuciyanta. Shi kuwa Malam Buba tuni ya juya jakarsa domin ya lalubo hankicif ɗin nan da zai shaƙa mata. Ɗauko shi ya tare da sakin murmushi sannan ya ɗauko wani ruwa. Ruwan a cikin wani ƴar ƙaramin kwalba wanda zai shaƙa mata sai ta farfaɗo bayan ya gama biyan buƙatan shi. Sai dai me? Yana juyowa ya ga DJ a tsaye riƙe da ƙugunta, tana ta rarraba idanunta. Yanda ya ga tana zara idanu ya ɗan tsorata. Amma ya san duk wannan abun da take yi, da ya samu sirrin shaƙa mata to ba ta da wani katabus.
Nufota ya fara yi, amma sai ya ga ita ma tana matso shi. Hakan yasa ya ja ya tsaya, zuciyar shi na bugawa kaɗan kaɗan. Amma ya dage. Gani yayi gadangadan ta tunkaro shi. Tana yaƙi haƙwara ta da ƙirƙira dariya ƙyal ƙyal ƙyal. Jikin shi ne ya ɗan fara rawa kaɗan. DJ abin da take so kenan. Ai kuwa sai ta birkice tana biyo shi. Shi kuwa yana ja da baya. Ai kuwa sai gani yayi DJ ta kwasa da gudu ta fara zagaye falon. Inda ta yi wa inda ta ajiye makamanta tsinke. Muciya ta ɗauko tare da wannan wukar. Ganin ta nufo shi da gaske ya saka shi wage baki. Ya fara karanto Ayatul Kursiyu da ƙarfi. Ji yayi ta yi carab ta cafke ta ci gaba da karantawa. Ai kuwa guri ya ƙara kacamewa. Sosai jikinsa ya hau ɓare. Ita ko DJ ƙara lanƙwashe baki ta yi tare da faɗin. Ba kai malami mai fitar da aljanu ba? To yau da kaina zan fitar maka da naka. Wato ka fake da Allah kana zaluntan iyaye, kana lalata musu yaransu ko? To daga yau ba za ka kuma ba. Don billan da na niyyar musu kai zan yi wa. Zubewa ya ƙasa bisa gwiwoyinsa yana faɗin. Don girman Allah ki haƙuri. Wallahi ban san cewa ku ga tattu ba ne ba. Da ko kusa ba zan fara ma zuwa ba. Ƙarya kake yi, ka sani. Tunda har ka san da cewa mu 'yan ta'adda ne. To gara kawai na farke cikinka mu sha jini, sannan mu yi soye da namanka. Don girman Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne ba. Hajiya ce ta kira ni. Ai na sani ita ne ta kira ka. Amma me yasa ta kira ka baka ce ba za ka so ba? To ka sani, yau ɗin nan ba sai gobe ba, zan ƙaddamar maka. Dan sai na tabbatar na raba ka da duk wata gaba ta jikinka. Ba kuka yake ba, amma yanayin da yake ciki gara ma a ce kuka yake yi yanzu. Don haka ya shiga roƙon DJ. Magiya sosai ya shiga yi mata. Ita kuwa tana ƙara faɗa masa nau'ikan azaban da za ta yi masa. Sai ta ga ya fara fitar da ƙwalla, sannan ta bashi umarnin akan ya miƙe tsaye. Yana miƙewa ta ce masa yayi rawa. Tsayawa yana tunanin ta yadda zai fara. Don rabon shi da yayi rawa tun yana yaro. Don haka yanzu bai ma san ta ina zai fara ba. Kasancewar ya jima yana roƙonta har ya fara zufa. Shi yasa ya cire hulansa ya ajiye a gefe. Ai kuwa DJ ta yi ido huɗu da rantal ɗin kansa. Take mugunta ya ƙara motsawa. Yana tsaka da tunanin ta yadda zai fara rawa. Gara ma kawai ya saita hanya ya fece. Ai kuwa sai ji yayi kwal a kansa. DJ ta kwala masa muciya a kansa. Ji yayi dukkansa ya rasa dukkanin jikinsa. Don ji yayi kansa kamar ba a jikinsa yake ba. Yana so yayi ihu amma babu hali. Saboda kar a jiyo malam yana kuka. Za ka yi rawan ne ko kuma ba za ka yi ba? Zan yi wallahi, zan yi wallahi zan yi. Ya faɗa yana mai gyara babban rigansa. Nan ya shiga rawa babu kiɗa. Haka yayi ta tiƙa rawa abin babu fasali. Ita ko DJ dan dariya har da faɗuwa ƙasa. Jin shiru ya sa kowa tunanin ko lafiya. Shi ko Habib san hankalinsa ya kasa kwanciya. Don shi bai yadda a ce malami ya nemi a basa ya keɓance da marar lafiya shi kaɗai ba. Don haka kawai sai ya nufi ƙofar. Yana ji mami na kiran shi amma ya shiru har sai da ya buɗe ƙofar. Lokacin ya yi daidai da malam ya yi wani irin markwaɗa wanda DJ ta saka shi ya yi. Wai a cewanta rawan 'yan Indiya ce, a Indiyan ma 'yan Tamil Nadu da yake yin irinta. Sakin baki yayi ya tsaya yana kallon ikon Allah. Yayin da malam ya taƙarƙare yana tiƙa rawa, yana wani lanƙwashewa. Sam ya manta da wata DJ a gurin. Ya shiga da kallonsa. Yana ta malkwaɗewa gashi kuma yana kuka. Yana tsaka da yin rawan kawai ya ga ya zube tare da fashewa da kuka, sannan ya kalli DJ ya ce, Wallahi sai dai ku kashe ni in kashe ni za ku yi, don na gaji. Ni ba ɗan oroso ba, amma a maida ni ɗan cashiya? Wallahi na gaji. Don girman Allah ki yi haƙuri, wallahi na tuba. Ban san cewa ku hatsabibai ba ne ba. Da babu abin da zai sa aiko min da goron gayyata kuma in zo. Ya karasa magana yana face majina ta gefen rigansa. Wani juyi DJ ta yi ta dira a gaban malam. Wanda ya sa Habib an tiyawa 360 ya isa gare ta ya riƙo ta. Fadawa ta yi jikinsa inda ta rufe idanta wanda suke ta yin mamar. Wanda ba dan Habib yana ruɗe yake ba, da ya fuskanci halin da take ciki na likimo. Amma shi kansa a tsorace yake. Don jikin shi banda rawa babu abin da yake yi. Don in banda kar a ce ya yi ƙarya. Da sai ya ce wani irin nauyi ya ji ta ƙara. Ni ko na ce kai Habib, banda zuki ta malle mana. Ya san hakan bai rasa nasaba da aljanun da ke jikinta yanzu. Shi kuwa malam ganin jiji ya zube, ai kuwa da sauri ya suri jakansa ya antaya a guje. Su mami da ke laɓe a bakin ƙofa suna son shiga suna jin tsoro. Sai ji suka yi rakwacan malam ya yi ciki da su. Kafin su yi wani yunƙuri suka tsinkayi muryar malam yana cewa, Kada ku ga laifina, wallahi aljannin ‘yan daba ne, ‘yan rawan solo ne, ku dai ku yi ta kanku, ni ma na yi nan. Mami ce ta yi ƙoƙarin miƙewa, ta da shafa gefen bakinta inda ta ji ta lakuto jini. Ai kuwa ta mai da kallonta ga sauran.
Ganin goshin Yusra ta yi da alaman haƙora, gashi kuma ya ɗan fashe. Cikin hasala ta ce, "Ke kuma waye cije ki?" "Mami, ba ke ce ke kafa min haƙora ba?" Dafi ƙirji ta yi tare da faɗin, "Ni kuma Yusra, kada ki mun sharri. Kina jin malam ya ce aljanun 'yan daba ne. Waye sani ko su ne suka miki aika?" Bata ƙarasa ba ta hangi Sajida da Lela suna ta cikin niyyar tashi. Don su ma raƙas suka yi suka faɗi ƙasa. Cikin rashin sa'a Sajida ta faɗa kan Lela. Gashi Sajida abun ba kaɗan ba. Ita Laila duk ta guje. Ita ko Sajida tana kyautata zaton ta yi targaɗe yatsanta na ƙafa don ta ji lokacin da ya ƙara. Hakan ne yasa ta gagara tashi daga kan Lela, wanda nauyinta ya ishe ta take da ƙoƙarin tunkuɗe ta. Ganin hakan da su mami suka yi ne ya saka su ƙarasawa suka haɗu ita da Yusra suka janye Sajida da ƙyar. Ita ko Zainab da Nasir suna gefe, banda dariya babu abin da suke yi. Ganin su mami sun ja gefe sun tsaya suna ta haki. Cikin hasala mami ta juyo ta ce, "Ko kuma uwar me kuke wa dariya?" Nasir ne cikin ƙara kuntse dariyarsa ya ce, "Babu komai mami, kawai dai dariyar ce ta zo mana lokaci ɗaya." Eh lalle na gani ai, kuma na ga rashin mutunci irin na riƙaƙƙun aljanu. Wato abun ma har da nuna bambanci da sanayya. Kai da suka san kana auren irin godiyar tasu, wato sai suka rabu da kai kai da matarka. Da suka rarako malam, shine suka haɗa da mu. To wallahi ko za su daddatsa ni, Allah ya isa mu ban yafe ba. Za ta ƙara magana, Yusra ta toshe mata baki tana faɗin, "Bari mami, ki bari, kada ki ƙara ja mana wani jaraba. Ba mu fita a wannan ba, mu sake afkawa wata. Ni dai ki cire ni a Allah ya isan nan, dan na daɗe da yafi nawa gaskiya." Ganin tsayuwar ba za ta fishe su ba, ya saka su ƙara saɗaɗawa, suka ɗan tura ƙofar don su ga me yake wakana a ciki. Suna leƙawa suka hango Dije kwance shimi-shimi a jikin Habib, yana tofa mata addu'o'i. Ganin alamun aljanun sun sauka ne, ya saka su fara shiga a layi kamar masu neman aiki. Ganin barna da Dije ta ya saka mami faɗin, "Kan uban can, ai wallahi waɗannan sun ci uwar 'yan daba. Directly a kira su da 'yan ta'adda. Wannan barna haka? Sai ka ce wasu dangin ɓera? Lalle dole a ɗauki matakin tsaro a gidan nan. Don na ga wannan abun babu sauƙi a cikinsa." Duk abin da suke yi, Dije tana jin su. Jin addu'an ta gama ratsa ta a cewarta, ya sa ta yi wata ƙatotuwar miƙa tare da doguwar hamma. Dukkansu zabura suka yi tare da ƙara ja baya, ganin tana ƙoƙarin miƙewa. Har ta miƙe tare da bin falon da kallo. Ita a zuwanta ba ta san me yake faruwa ba. Ganin tana raba idanu ne yasa Habib faɗin, "Sannu kin ji my lovely sis." Can ƙasan makoshi ta furta, "Yauwa." Sannan ta shiga tambayar me ya faru. Ba wanda ya bata ansa illa wani kallon tsoro da suke binta da shi. Hakan yasa a zuciyar ta furta, "Lalle yau da malamin gaske aka kawo min da ƙaryata ta ƙare. Duk da ban ga wannan tsoron a idanunsu ba. Yanzu kuwa jiyan da suke wani girmama ni, kamar ni ce babba a cikinsu." Tana tsaka da wannan tunani ta ji ya riƙo hannunta tare da faɗin, "Zo mu je ki wanka ki kasa jikinki. Fatan dai babu inda yake miki ciwo ko kuma baki ji rauni ba ko?" Gida mishi kai tai tare da kwaɓe fiska. Cikin salon shagwaɓa ta ce, "Ban ji ciwo my lovely bro, sai dai jikina da yake mun ciwo, sannan kaina musamman ƙeyata da kuma goshina." Ta karasa maganan tana matso ido. Duk ana ta salon na son matso hawaye sai dai sun ki zuwa. "Ya salam," ya furta tare da cewa, "To yanzu ya za a yi kenan? Asibiti za mu je a duba ki?" "A'a, ni dai ka ɗauke ni kawai." Ta faɗa tana ƙara narkewa. Hakan kuwa aka yi, ya shiga nannaɗe hannun rigar shi kamar zai dambe da ƙato ya sunkuce ta. Yayin da ya bar 'yan falon suna ta kallon juna. Nasir na ganin haka ya sa kai ya fice, Zainab ta mara mai baya. Ganin hakan ya sa Yusra ita ma ta bi mijinta. Nan aka bar mami a tsaye da Sajida. Tsaki mami ta yi ita ma ta sa kai ta fice. Duk tsananin takaici da ta shaka. In ta tsaya ta ce za ta yi magana, to fa kuka za ta yi. Tana fita, Laila ta kalli Sajida da kwajejjen goshin da ta ce, "Gaskiya ƙawata, ba zan ƙara zuwa gidanki ba. Don na fuskanci ajali ne ke kirana in na sake amsa kira na uku. Wannan wace irin jarababbiyan yarinya ce ko in ce hatsabibiya. Ni dai shawaran da zan baki, kawai ki rungumi kaddaranki. Ki zauna lafiya da mijinki da ita kanta kishiyar naki lafiya. Kowa ya iya allansa sai ya wanke. Ni dai kin ga tafiyata, don wallahi ban sayu ba, ba za a nakasa ni a banza ba. A sa na ƙara yin kwantai." Ko kafin Sajida ta ankare har ta kai bakin ƙofa. Hakan yasa ta yi saurin binta don cin mata. Amma ko kafin ta kai ga cin mata har ta fice. Hakan yasa ta dafe kanta. Ta da laluben gurin zama ta zauna tare da kallon ɗakin. Ta ga yadda DJ ta haukata mata shi. Sannan ga muguwar ɓarnar da ta yi mata. Tabbas dole ma ta nema wa kanta mafita. Dole ne ta je gida gun momi ta bata shawara. Ita kuwa DJ suna shiga bai zame ko ina da ita ba sai toilet. Ruwan ɗumi ya haɗa mata sannan ya ce ta shiga ta yi wanka yana zuwa. Ba musu ta ce da shi to, don gara da ya fita.
Saboda duk sanda ya ce su yi wanka tare, wani irin kunyan shi take ji. Ko da ta gama wankan ta fito, zaune ta same shi akan sofa riƙe da kwaf a hannunsa, ga kuma magani a gefe. Tuni annurin fiskan ta ya kauce ganin maganin da ta yi. Yana lura da ita amma ya haɗe rai. Dan ya san in ya saka mata fiska to fa za ta kawo masa wargi. Ita ma hakan da ta gani ne ya saka ta ta mai da takubanta wanda ta yi niyya. Tana yamutse fiska ta karɓi maganin ta sha. Bayan ta gama sha ɗin ne bai ce mata komai ba, ya nuna mata alaman ta kwanta ta huta. Hakan kuwa aka yi, ba musu ta kwanta, don dama ta gaji wallahi. Yau kusan sati ɗaya da faruwan abun, wato tashin aljanu na DJ. Sai kuma yau Sajida ta samu zuwa gida. Da sallama ta shiga falon. Ga mamakinta sai ta iske duk ahalin gidan a zaune. Hakan ya sa ta ƙarasawa tare da kafe wanda ta gani a zaune kusa da daɗin nata da ido. Bayan ta ƙarasa ta zauna ta shiga gaida iyayen nata. Nan yake gabatar mata da sabuwar amaryarsa. San bata ji komai dangane da hakan ba, illa ma fatan alkhairi da ta yi musu. Wanda hakan da ta yi ya yi mugun bakantaran mahaifiyarta. Sai aiko mata take da kantin harara. Sai kusan azahar suka sami keɓewa da mahaifiyarta ta. Inda suna shiga ɗaki ta zayyana mata duk abin da yake faruwa. Kallonta ta yi shekeke tare da faɗin: "To yanzu da kika kwaso jiki kika taho, uwar me zan yi miki? Yanzu ke dan baki da hankali na faɗa miki halin da ake ciki, shine zaki kwaso jiki raɓe raɓe. Ki zo. Ki zo mu zauna ni da ke kenan. Mu jera a rasa wace ce uwar musu wane ne ƴaƴan. Yanzu dubi ƙannen ki nan su uku muna nan zaune da su. Kullum daga mai ƙaryan zai zo sai mai ƙarairayi. Shin ke ko a hakan ba za ki mai da hankalinki kwantar da hankalinki ba? Hakan ba zai sa ki nitsu ki kwantar da hankalinki ki kwaci yancinki a gidan miji ba? To ni dai yanzu babu abin da zan miki. Dan dama an ce gaba ma da gabanta. Don wannan da ubanki ya auro, nata salon na karuwan tasha ne. Don haka ki yi ta kanki in yi tawa. Kowa tashi ta fishe shi. Tun da ke har yanzu kin tsaya yarinya karama tana wasa da hankalinku." Haka momi ta yi ta zazzaga abin da yake ranta. Don haka Sajida ba ta wani samu mafita ba. Ta yi musu sallama ta bar gidan. Zama fa yanzu ya canza salo. Domin duk wata hanyar Sajida ta bi akan DJ to fa ba ta bullewa. Hakan yasa ta bi ta rami duk ta ƙara baki. Domin ta ki kwantar da hankalinta ta fahimci ainihin zaman kishi na Islama. Ita ko DJ hankalinta kwance yake. Hankalinta a kwance take da nan cikinta. Yayin da take samun kulawa ta kowane ɓangare. Don mami ma tana kula da ita. Duk da ta ce ita ba don ita take yi ba, don jikan da take yi. Ita kan DJ ko a jikinta. Yau tana zaune a ɗakinta ta ji zaman ya ishe ta. Don haka ta miƙe ta nufi compound ɗinta domin ta taka. Sajida ta hango zaune ta zuba uban tagumi. Da sauri ta karasa inda take har tana harɗewa. Har ta isa wurin Sajida bata san ma tana gurin ba. Da alama ta yi nisa cikin tunani. Ɗan tafi ta yi wanda ya sa Sajida firgita. Ganin DJ a tsaye a kanta ga ciki na ya saka ta yin tsaki. Ita ko DJ ta yi kamar bata ji me ta yi ba. Don haka ta ja kujerar da yake fuskantar Sajida. Kasancewar wurin da alama an yi shi ne domin hutawa masu gidan. Ganin ta zauna ya saka ta kallon Sajida tare da faɗin: "Anti, waye ya rasu?" Kallon ta yi da mamaki bayyane a fuskanta. Ita ma ta jefa mata tambaya kamar haka: "Waye ya ce miki an yi mutuwa?" "A'a, babu wanda ya faɗa min. Kawai na ga kin zuba tagumi ne. Kuma sai na fuskanci da alamu kamar an aiko miki da saƙon mutuwa ne." Wani tsaki Sajida ta ƙara ja. Don takaici ko amsa bata ba wa DJ ba. Ta miƙe ta bar mata wurin. Ita ko DJ saman kujerar da Sajida ta tashi ta miƙe kafarta. Ta taɓe baki ta furta a fili: "Ke kika sani." Ta jima a wurin a zaune. Da zaman ya gundure ta ta miƙe ta nufi ɓangaren Mama Mariya. Can ta ƙara sayininta, kasancewar yau ba ita ce ke da girki ba, yasa ta share wuri ta yi zamanta. Ita ko Sajida tana shigewa ɓangaren ta. Ta dinga kaiwa tana komowa, tana nema wa kanta mafita. Don har ga Allah ba za ta iya jimran zafin da take ji a zuciyanta ba. Zuwa can ta samo maganin damuwanta tare da yin murmushi a fili ta furta: "Yarinya, kin gama yawo." Tunda Sajida ta karɓi girki, za ta iya cewa ba ta saka shi a idanta ba. Duk da dokar da ya kafa na haɗu a ci abinci gaba ɗaya lokaci ɗaya. Amma ganin cewa yanzu ba ta damu da cin abinci ba, ta fi karkata akan kayan marmari da kwaɗayi. Ya saka baya takura mata akan sai ta ci, sai dai ya siyo mata duk abin da ce tana so ɗin. Amma yau tsawon kwana 2 san bata gan shi ba. Bai shigo duba ta ba, kuma ta tabbatar lafiya yake. Don tana hango fitarsa da kuma dawowarsa. Tana saka da tunanin meye matsalar ta ji ya turo kofan ya shigo. Ɗago kai ta yi ta kalle shi ta da ƙoƙarin miƙewa. Don zuwa yi mishi sanda zuwa kamar yadda ta saba. Amma sai gani ta ya wuce ta ya nemi wuri ya zauna. Sororo ta yi tana bin shi da kallo, amma sai ta ga ya basar da ita. Ƙarasawa ta yi inda yake zaune ta zauna kusa da shi sosai. Bai nuna kulawar komai ba, hakan yasa cikin sanyi ta furta: "Ina kwana?" Lafiya, ya amsa a taƙaice. Ganin shirin yayi yawa, ita ma kuma bata saba da hakan ba.
Don ita in ana zaune mutum biyu ba ta son ta ji an yi shiru ba tare da an motsa baki ba. Don haka ta kasa shirin ta hanyar faɗin. Wai lafiya kake, my lovely bros? Na ganka ba a yanayin da na saba ganin ka ba? Allah ya sa ba ni ne na ɓata maka rai ba. Kawai ya ce, tare da ƙoƙarin miƙewa. Kallon ta ya cikin ido sannan ya kai hannunsa. Ya tada ta tsaye, ya tsugunna ya sumbaci cikinta. Sannan ya juya ya nufi hanyar fita. Har ya je bakin ƙofar sannan ya tsaya. Bai ko juyo ba ya ce, "Ki same ni a ɓangaren Sajida yanzu nan, bana son ɓata lokaci." Yana gama faɗan hakan ya juya ya fice. Ita ko tsaye ta yi cike da mamakinsa. Da kamar ba za ta ba, sai kuma ta shige cikin ɗaki. Hijabinta ta ɗauko tana faɗin Sajida. Ko da ta isa, kafin ta shiga sai ta tsaya ta yi nokin. Can suka ba ta izini ba tare da sun tambayi waye ba. Zaune ta iske su a falon mune da junansu. Yanayin da ta gansu ta ji wani abu a ranta, amma sai ta danne. Ta zauna ɗaya daga cikin kujerun falon. Tana zama ta shiga gaishe su. Sajida ta amsa mata da ƙir. Tana ci gaba da shafo sajin gefen fiskan Habib. Shiru ne ya biyo bayan ɗan lokaci. Banda ƙaran TV babu abin da yake tashi. Muryan Habib ta tsinkaya ya kira sunanta. Khadija. Daga yanayin da ya kira ta ta fuskanci kamar ransa ɓace yake. Don haka ta amsa da na'am, ta da ƙara tattara nutsuwanta. Magana ya ci gaba da yana kallonta. Tun da na aure ki, na taɓa ce miki ba na son matata? Cike da mamakin maganarsa wanda ta zo mata bazata ta tsare shi da idanu. Ba kallo na zaki tsaya yi ba, amsa nake buƙata. Cikin sanyi ta amsa da a'a. Na taɓa faɗa miki wani sirrin kwanciya da ke tsakaninmu ni da ita? A'a. Ko da tsautsayi ya faru a baya, na taɓa ce miki ba na son ta? Nan ma da a'a ta amsa mishi, saboda ta fara jin zuciyanta yana mata nauyi da kalaman da yake jifanta da su. To me yasa kika goranta mata? Ta da ce mata ni ba son ta nake ba, aura min ita aka yi dole. Sannan ba na jin daɗin mu'amalan aure da ita. Sannan kuma kika yi mata gorin haihuwa? Kalamansa da ta ji tamkar saukan guduma. Don haka ta rintsa idanunta, tare da buɗe sitar akan Sajida, wanda ta watso mata wani irin kallo tare da murmushin mugunta, wanda nan take DJ ta ɓaro jirgin. Don haka ta yi ƙoƙarin danne zuciyanta tare da mayar da kallonta gare shi. Murmushin ƙarfin hali ta yi tare da kallon Sajida, ta kashe mata ido ɗaya, wanda ya sa ta rasa ma'anan wannan kallon. Cikin dakiya da ƙwarin gwiwa, ta silalo ƙasa tare da zubewa a saman gwiwoyinta. Ta fara magana cikin rawan murya irin na mai son yin kuka ta ce, Allah ya huci zuciyanka Saraki. Ranka ya daɗe, ban yi hakan da nufin na ɓata maka rai ba. Illa mun samu saɓanin da ita ranan. Sai ta ce min, ai ka sanar da ita yadda aka yi auren mu. Matsa maka aka yi ka aure ni. Sannan kai baka same ni ma a budurwa ba. Ka dai haƙuri ne ka rufa min asiri don ina matsayin ƴar uwarka. Sannan kai cikin nan ma ƙaddarar sa aka same shi. Amma da yadda za ka yi da tuni ka barar da shi. Kawai don baka farga da wuri ba ne ba sai da ya girma. Hakan da ta faɗa min ne yasa na ji zafi, ni ma na faɗa mata cewa duk abin da ka faɗa mata a kaina to duk ka faɗe su a kanta. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ba wai na faɗa ne ba don na ɓata maka rai ba. Na faɗa ne saboda jin zafin maganganun da aka ce sun fito daga bakin wanda nake ganin girmansa da mutuncinsa fiye da kowa a duniya. Bata tsaya ta lura da yanayin da suke ciki ba. Ta juya ga Sajida tare da faɗin. Ke kuma anti, na ɗauka kin haƙura tun a ranar ai, ashe baki haƙura ba. Da na san zaki faɗa wa yaya, da na ƙara baki haƙuri. Amma yanzu ina mai ƙara baki haƙuri. Mu zauna lafiya, mu rufa wa kanmu asiri da mijinmu. Kin ga shi ya fita nemowa. Kamata yayi mu da muke gida mu daina wannan shirmin. Mu bi shi da addu'an Allah ya bashi abin da ya fita nema, ya kuma tsare mana shi. Don haka, ina daɗa roƙonki akan ki gafarta mu akan abin da na faɗa miki. Tana kaiwa nan ta miƙe tsaye tare da kallon su ta ce, Na bar ku lafiya, da fatan za a yafi juna. Ta juya ta fice tana dariya ita kaɗai, don ta fuskanci Sajida bon ta ɗana mata. Amma ta yi maganinta gobe mata kuma, shi kuma zai zo ya same ni. Shi kuwa Habib, tun farko da je ta tsuguna tana bada haƙuri ya ga hankalinta. Ransa ne ya ɓaci, jin wai ashe ma Sajidan ce ta fara mata gori, kuma ta bata haƙuri ashe. Amma ta saka shi yake cirin ci mata mutunci? Gaskiya Allah ya so shi, ji yarinya mai hankali, har ta san ta roƙi a yafe mata sannan a zauna lafiya. Cikin ɓacin rai ya juyo ya kalli inda Sajida take zaune, wanda ta yi mutuwar zaune, domin kuwa ta ƙurawa inda DJ ta tashi ido ba ta ko kiftawa. Bayan wani lokaci, ganin da Mama Mariya ta yi, DJ na ta basgo zance har da cewa gwanda da ita bata haihu ba ya saka ta ƙara sawa gabanta tana faɗin, haba manyan mata, haihuwa kike yi wannan abu don sakarcin banza? Yanzu ai kika fara. Na fara me? Ciwon ko me?
Ai kuwa in dai abin da nake ji yanzu fara ji na yi, to ko wallahi mutuwa zan yi. Kawai dan Allah ne ki kira min innata.
Ta karasa maganan da ƙyar tana rushewa da kuka. Ni ba naƙudar nake nufin yanzu kika fara ba, haihuwar nake nufi, wanda zai yi dozin nake magana. Yanzu guda ɗaya ma kina ta ihu, ina kuma ga sauran. Dan Allah ki shiru ki dinga addu'a kin ji yarinya? Dauriya ake yi kin ji ko ba a son mace da raki.
Naji zan yi dauriya, amma ni ba zan kuma haihuwa ba. Wallahi kuma idan na samu na haye, duk shegen da ya dakar min ɗiya sai na yi shari'a da shi. Ashe dama haka ake ji? Wayyo Allah na, bari in ƙara saukar nan kawai.
Bude murya ta yi ta hau karanto ayoyi da duk ya zo bakinta. Haddasa hadisai, da hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce abi uwa sau uku kafin ya ce abi uba sau ɗaya. Juyawa ta yi ta ga Habib, inda ta gan shi a tsaye yana ƙoƙarin ɗaura mata wani ruwa. San ba za ka iya bambance halin da yake ciki ba. Tabbas duk ɗan da bai bi uwarsa ba, sai dai mu yi masa fatan shirya. Muryar ta yi tsinkaya tana faɗin.
Lalle manzo ya yi gaskiya da ya ce a fifita uwa akan uba. Yaya, kana jin abin da nake ci kuwa? Tabbas na amince ka ƙara aure, don ni na barwa kowace mace kai. Ta zo ta yi ta haihuwar ni dai na yafe. Kawo kunnen ka ji yaya, bari in bar maka wasi.
Maganar ce ta makale sakamakon wani irin nishi da ya taso mata. Wata katuwar kabbara ta yi tare da nishi mai ƙarfi. Sai ga bebi ya faɗo tare da tsanyar kuka. Wata sassanyen ajiyar zuciya ta sauke tare da faɗin.
Alhamdulillah.
Kasancewar daga shi sai Mama Mariya a ɗakin. Dan ya ce shi zai karɓi haihuwar matan shi. Mami da Dadi suna cin reception suna jiran tsammani. Shi ya duba bebin ya ga bebi gilce kyakkyawa da ita. Dan a take ya hango tsantsan kamarta da mahaifiyarta. Jiya yayi soyayyen yarinyar da na mahaifiyarta ya ratsa dukkan sassan jikinsa. Kayan asibitin da suke bayarwa aka sa wa jaririya. Sannan aka gyara DJ wanda izuwa yanzu babu baki sai kunne. Banda haushin Habib babu abin da take ji. Shi kuwa Habib murnan ganin ta sauka lafiya, ya duba ya kuma babu wata matsala, ya saka ta mata allura domin ta huta. Ya makale bebin babu ko kunya. Sai da Mama Mariya ta ce ya kai wasu mami ita. Ita kuma ba ta je gida ta yi duk wani abin da ya kamata sai ta kawo. Cewa yayi ta bar shi kawai, don nan da awa ɗaya za su farka sai su tafi gida. Haka dai ta sanar da shi cewa dole ta koma gidan ta haɗa mata duk abin da za a buƙata, sa same ta a can. Sosai mami tun da farin cikin haihuwar, har sai da kowa ya yi mamaki. Ta riƙe yarinyar ƙyam. Da ƙyar ta ba wa daɗi ya ganta ya yi mata addu'o'i. Kamar yadda ya ce ko ba a fi awa ɗayan ba ta farka. Ta ya haɗa mata mai kauri ya miƙa mata. Wanda ba don tana jin yunwa ba da a cewar ta da ba za ta karɓa ba. Don gani take yi duk shi ya ja mata wannan wahala. Shi kuwa yana sane idda take-takenta ya ƙyale ta. Sai da ya tabbatar ta shanye sannan ya hau shirye-shiryen tafiyansa gida. Ko da suka isa gida kulawa sosai aka ba wa DJ. Yayin da Maman Mariya ta ce ta dawo ɓangaren ta. Ta kuwa ji daɗin hakan. Bayan sun isa ko wanka sosai na gargajiya aka yi wa DJ. Yayin da Habib ke ta faɗan, wai me yasa aka yi mata wanka? Faɗa mami ta hauyi masa tana cewa, su me ya same su da aka yi musu? Ganin an fi ƙarfin shi ya saka shi yin shiru. Dama ga haushin an maida ta ɓangaren Mama Mariya. Suna zaune da dare tana cin tuwo miyar kuka da ta ji naman rago da kuma man shanu ga yajin daddawa a gefe. A gefe kuma ga katon muk cike kunun gyaɗa, ga farfesun naman kai an saka ta a gaba, wai dole sai ta cinye duka. Tana jin daɗin suwan sosai suka ji sallamar ta. Cikin sanyi ta shigo ta nemi wuri ta zauna. Amsa mata suka yi suma, nan ta shiga yi wa DJ sanda jiki da kuma barka. Ita ma ta amsa mata. Bebin Zainab ta miƙa mata. Ga mamakinta sai gani suka tana kallon bebin tana share ƙaramin ƙwalla. Ta jima a nan kafin ta tashi ta tafi. Duka suka bi ta da kallo kowa da abin da yake sakawa a ransa. Tana shiga ɓangaren ta da ɗakin da ta wuce ta faɗa kan gado. Kuka ta fashe da shi tare da mugun tausayin kanta. Ta so a ce ita ce ta haihu da Habib, ko don soyayyar take tsakanin su. Me yasa ta biyo ruɗin shaiɗan da zuciya? Ta tabbata da yanzu ita ce ta haifi wannan cikin da ta yi sanadiyan barewarsa. To wai ma zamanta da Khadija da kuma kishi da ta nuna mata me ta tsinta a kishi da ita. Haka ta yi ta kuka har Habib ya dawo ya riske ta. Sosai ta bashi sosai. Don rashin haihuwa babban jarrabawa ce. Rarrashinta ya hauye sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa. Sannan ya shiga yi wanka ita ma ta yi suka kwanta. Ana gobe suna duk 'yan garin su DJ sun zo. Dama bata sa ran zuwan innanta ba, amma har da matan mai gari. Ranar suna yarinya ta ci sunan inna wato Saudat. Amma sun mata laƙabi da Sukaina. Sosai aka yi shagali, sai dai mu ce Allah ya kai mu na 'yan baya wato su Zainab. Kwana biyu da suna aka ce za a tafi da DJ gida. Ai kuwa fur Habib ki amincewa. Sai ma kawai ya bar gidan. Ana faɗa wa daɗi ya ce a tafi da ita. Bai dawo gidan ba sai dare. Ya san dai dole 'yan tafiyar nan sun tafi yanzu. Amma yana zuwa daɗi ya masa albishir ɗin da an tafi da DJ da izininsa. Sosai ransa ya ɓaci har ya yi fishi. Ganin fishin babu inda zai kai shi ya saka shi dole ya sauko. Ko Don kada ya shiga hakkin Sajida, wanda a yanzu take bashi tausayi, don duk ta yi laushi lubus. Cikin kwanciyar hankali take wankanta inda take shan gyara ta ko'ina. Sai da ta yi wata 3 sannan ta dawo. Kafin ko ta dawo, Habib duk sati sau biyu yake zuwa. Tabbas zaman su yanzu ya sauya, domin zama suke na mutunta junansu. Don yanzu duk wani shiririta dukkansu sun watsar, yayin da Sukaina ta yi wayo matuƙa. Kusan ma rabin kulawanta yana wurin Sajida ne. Habib yana ƙoƙarin kwatanta adalci sosai a tsakaninsu. Don kowace a yanzu tana da nata matsayin a zuciyarsa. Bayan shekara 5, zaune suke a falo gaba ɗayansu yayin da suke hira cikin jin daɗi. Kasancewar yanzu Habib ya musu ginin gida babba, shi ma Nasir ya yi nasa da matansa, kuma duk alhamdulillahi kowane ɓangare ana samun zaman lafiya. Duk sun mai da hankalinsu ga kallo. Yayin da DJ take zaune akan kafet, tana ba wa Nihal wato sabuwar jaririyanta nono. Suka jiyo ƙaran fashewan abu daga cikin kicin. Dukkansu suka miƙe suka nufi kicin ɗin. Suna zuwa suka ga Sukaina ce ta ɓaro da kofuna daga saman cabinet. Bayan ta taka kujera, ko me ta ɗauko kuma oho. Ganin fiskan DJ da ta yi ya saka ta firgita, don ta san ummin nata ba ta mata da sauƙi. Kawai sai ta kafe ido, tare da karkace baki ta langwabe kai. Ganin hakan cikin tashin hankali Habib ya ƙarasa gare ta da sauri ya rungume ta. Ya shiga kiran sunanta. Ita ko sai ta fara farfar da ido. Ɗakin ta ya nufa da ita, inda yana shiga ya sauke ta a saman gado cikin ruɗewa da tashin hankali na rashin sanin abin da zai yi. Ji yayi ta ƙirƙire da dariya tare da kashe masa ido ɗaya. Sorry, Daddy. I do all this because of Ummi. She didn't beat me. Yep. Na yi duk wannan ne saboda Ummi na kada ta dake ni kuma bata dake ni ba. Ta ƙara she maganan tana kashe masa ido. DJ da shigowanta kenan cikin kiɗima. Ai sai kawai suka tsaya jin abin da yarinyar ta ce. A fili DJ ta furta, tabbas tarihi zai maimaita kansa. Tammat bihamdillah. Masu sauraro, a nan duka-duka muka kawo ƙarshen wannan littafi namu mai suna Ta Mai Gari. Kurakuran da suke cikin wannan littafi Allah ya yafe mana baki ɗaya. Abin da aka rubuta na daidai a cikin labarin nan da wanda kuma mun muka karanta, Allah ya sada mu a cikin ladan baki ɗayanmu. Da kaman ba yau zan karasa labarin ba, zan kai shi zuwa gobe. To amma kuma sai ina tunanin watakila zuwa gobe ya zamto na shiga busy, kawai sai na ga bari in karasa shi kawai mu kama shi a yau don ya zamto mun samu mun ci gaba da karanta wancan labarin namu mai suna Wanda Bai Ji Bari Ba. Sannan ku da jimrin sauraro, kuma na gode da lokacin ku sosai, na gode da likes naku da comments naku da kuma masu ƙoƙari wajen mana sharing a groups groups ɗinsu na WhatsApp da Facebook. Hakanan kamar yadda aka saba, a ƙarƙashin wannan bidiyo ne za ku rubuta ra'ayoyinku da duk wani shawarwari, duk wani fatan alkhairi naku da duk dai wani abu da ya danganci wannan labari da kuke so ku rubuta. A ƙarƙashin wannan bidiyo ne za ku rubuta shi, kada ku manta wajen sanya suna, son samu a rubuta gari ko ƙasa. In ma ba a sanya gari ko ƙasa ba, to sunan dai ya zamto an sanya shi saboda sauƙaƙa mana wajen yin karatun. Duka-duka a nan zan dakata, ina mai muku fatan alkhairi a duk inda kuke tare da iyalanku. Allah ya sa mu dace duniya da lahira, ku huta lafiya, ma'assalam. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.